Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. A wannan lokacin wato Abba Kabiru Yusuf, wato gwamnan jihar Kano kenan, ya fara wato raba scholarship, ko kuma ce an raba scholarship a Kano, wanda ya zamanto har ya kai ga a student, ko kuma ce yaran makaranta. An tantance kowane mutum daga cikin wanda aka ba scholarship na zuwa wato digiri na biyu kenan a kasan waje, which is master, da su je su kara karatun su a kasan waje saboda ilimin ma ya bunkasa a jihar Kano. Idan ba ku manta ba, kamar na gaya muku a baya, Abba Kabiru Yusuf ya ce shi ya zo Kano ne saboda daga darajar wato makarantu da asibitai, sai kuma da talakawan Kano wato gaba ɗaya kenan. To kun gani, duk abubuwan da ya alkawari a can lokacin campaign, gashi ya fara cikawa. Abba Kabiru Yusuf ya yi magana kamar cewa insha Allahu da je wani master kuma da za su gama lafiya, kuma insha Allahu kowane lokacin zai hau, kowane tenure kenan, in ya kara zarcewa zai kara ba da scholarship zuwa wato outside country saboda a samu a kara karatu. So kun ga cewa ya nuna cewa kenan wato ya kwaikwayi halin mai gidansa, wato a Kwankwaso kenan, tunda shi ma lokacin Kwankwasiya an yi karatu da yawa, an ba ma yara scholarship sun je waje sun yi karatu. Shi ma aka wato Abba Kabiru Yusuf shi yana ƙoƙarin hakan a ga an ci gaba a wato a jihar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya saka. Sai a bayan haka wato Abba Kabiru Yusuf a wayannan kwanakin sai cece kucin da ake yi akan wato kujeransa. To daga ƙarshe dai mun ji kamar an kori karan wato daga kotu. A maganar wannan karatun yaran nan wanda aka tantance, wanda ake so su je kasan waje yau ko gobe, a jami'ai na wato bincike na takardun makaranta sun invite din su, gayyace su su zo a duba takardun sun cika ko ba su cika ba. Duk wanda ya san cewa ya samu scholarship a wato a cikin jihar Kano, ana ƙoƙarin a kira shi ko kuma an ce su zo su kawo takardun nasu a gama bincike kafin tafiyan ya gabato. So Allah Ubangiji ya sa a yi asa, Allah kuma ya sa amfani karatun gaba ɗaya jihar Kano, ba wai jam'iyyar NNPP ba ne, a gaba ɗayan Kano su amfani tafiyan yaran nan karatun su kasan waje. Assalamu alaikum.